نستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 9 ga watan Mac, shekara ta 2025. Wannan ne tafsiri na 26 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Tauba. Mun karanta ayin da Allah madaukin sarki ke cewa: "Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah iz akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain." Muna kan karanta bayanan da Sayyidina Aliyu dan Abi Talib yi mana ne a wancan zango na karatunmu, a inda Sayyidina Ali ke cewa: "Falamma qubida Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama", yayin da Allah madaukin sarki ya karɓi ran annabin shi, nazarna fi amrina, mun zauna mun yi dogon nazari da lissafi, muka auna, fa'idar salatu adadul islam, sai muka ga sallah ita ce jigo, ita ce ginshiki na addinin Musulunci, wa qiwamid, sannan ita sallan nan ita ce tsaye da al'amarin addini baki na. Faradina li duniyana marradiyar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama li dinina. Wannan yasa sai muka yadda ma addininmu abin da muka yadda ma duniyarmu abin da muka yadda da shi ma addininmu. Annabi na raye ya naɗa Sayyidina Abubakar jagoran addini. Bayan rasuwan annabi sai muka haɗe mashi. Dama kai ka samu mukamin jagorantar addini tun annabi yana raye, yana cewa: "Muru Ababakarin falyusalli bin nas", umarci Abubakar ya mutane sallah. To sallah ita ce ginshikin addini. Hajji, sanda annabi ya zambe je ba, Sayyidina Abubakar ya tura a matsayin amirul hajji, kuma shine amirul sala. Sayyidina Ali ga a da sauran sabon annabi suka tabbatar da babu kaman Sayyidina Abubakar a cikin al'amarin addini. Wannan ya sa sai muka yarje ma Abubakar ya jagorance mu cikin al'amarin duniyarmu. Fawallaina al'amra Ababakar, wannan ya sa muka jibintar da al'amarin jagoranci ɗungurungun ga shi Sayyidina Abubakar. Faƙama Abubakarin rahimahullah baina azhurina alkalimatu jami'a. Sayyidina Abubakar ya tsayu a cikinmu da jagoranci da kalmomi waɗanda suke haɗa kai, suke tabbatar da daidaito tsakanin al'umma. Wal amru wahidun la yakhtalifu alaihi min nasna. Al'amari ya cure, ya cure mana wuri ɗaya cif da cif, wanda ba sa mutum biyu da suke saɓani game da jagorancin Abubakar ko kuma yi mai tsayayya da musu akan duk abin da ya kawo na jagorancin addini ko duniya ba. Wala shahida ahadun minna ala ahadin bishirki, kuma wani daga cikinmu da ya fitan ƙafa Ya ce ɗaya daga cikinmu ya sauka a layi ya yi shirka ba. Mu duka mun yarda da musulunci da imanin kowa, mun gamsu da yanayin rayuwa da zamantakewa da tsarinmu. Wala yaqta'u minhu bara'a wa kuntu wallahi akhidun idza a'tani. Sannan babu wani wanda ya fito na fito da duk wani umarni da tsarin da Sayyidina Abubakar ya zo da shi. Sayyidina Ali ce, kun ganin nan, ina karɓan duk abin da Sayyidina Abubakar ya ɗauka ya bani a ƙarƙashin gwamnatin shi. An fahimci wannan da kyau ku? Duk abin da ya ɗauka ya ban a matsayin shi na shugaba jagora, to ina karɓa. Wa agzu iza agzani, kuma in ya naɗa ni kwamanda, ya tura ni a matsayin soja gama gari, ya shugabantar da wani jagora a kaina, ina fita wannan yaƙin banja da baya a matsayina na talakan shi, matsayin shi na shugabana. Wa adrubu bi yadi hazil hududa bayna yadayhi, kuma in ya umarce ni da in aiwatar da haddi a gaba gare shi, to ina amfani da hannayena in yi biyayya, in bi umarni, in tsaye da haddin nan. Falamma hadarat Ababakar wafa, yayin da ajalin Sayyidina Abubakar ya sauko, lokacin shi yayi, Allah maɗaukin sarki ya buƙace shi, wallaha Umar radiyallahu anhu, kai tsaye Abubakar sai ya naɗa Sayyidina Umar a matsayin shine khalifa. Qala Muhammad bin Hussein rahimahullah, Malam Muhammadu dan Hussein, Allah ya rahamshe shi, ya ce: ثم ذكر علي رضي الله عنه عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Haka Sayyidina Ali ya kalmomi akan Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ya ƙara mashi yarda. Fa zakara min fadlihi wa min sharafihi wa bai'atihi lahu. Ya bayyana ma duniya irin falalan Sayyidina Umar, irin ɗaukaka da buwayen Sayyidina Umar, da yanda ya yi ma Sayyidina Umar mubaya'a. Wa ridahu bi zalika, da yanda ya yadda da umarnin Sayyidina Abubakar na yi ma gwamnatin Umar ɗa'a, wa sam'i wa ta'ata lahu, da yi mai biyayya da sauraron umarni kai tsaye da yake bayarwa. Wa sanazkuru ma qalahu fil jami'i insha Allah. Wa sadaqa Ali radiyallahu an. وروى عن الحسن قال: قال علي رضي الله عنه: قدم رسول الله صلى الله قدم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أبا بكر رحمه الله فصلى بنا. Yace annabi da kanshi ya gabatar da Sayyidina Abubakar a kanmu ya jagorance mu sallah. Wa qad ra'a makani, ai annabi ya san matsayina, ni dan uwan shi ne, amma bai sa ni ba, sai ya sanya Abubakar. Wa ma kuntu ga'iban, kuma sanda abin ya faru ba bana nan ba ne, ina gari, ina cikin gidan, amma ya aika a kira Abubakar yana gidan shi, ya ce a sa shi, shi zai limancin, bai sa ni da muke gida ɗaya ba. Wala maridan, kuma lafiya na lau, ba mara lafiya nake ba. Walau arada an yuqaddimani, da annabi yayi nufin ya gabatar da ni in jagoranci al'umma sallah, la qaddamani, da ya gabatar da ni. Faradina li dunyana man radiyahu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li dinina. Wannan yasa muka yarda da jagorancin duniyan mu ga wanda annabi ya yarda ya jagorance mu a addinin mu. وروى عبد خير قال: سمعت علي بن أبي طالب رضي الله عنه يقول: قبض الله تبارك وتعالى نبيه صلى الله عليه وآله وسلم على خير ما قبض عليه نبي. Allah ya karɓi ran annabi akan alkhairin da yake ansar ran annabawa akan shi. Fa asna alaihi qal summa istakhlafa Abubakarin radiyallahu an fa amila bi amali rasulillah. Yace bayan nan ne aka halifantar da Sayyidina Abubakar, ya ci gaba daga inda annabi ya tsaya, wa sunnatihi, kuma yi aiki da sunnan annabi kai tsaye. Summa qubida Abubakarin ala khair ma qubida bihi azza wa jalla alaihi ahadan. Allah ya karɓi ran Abubakar cikin alkhairin da yake ansar rayukan bayi. Wa kana khairu hazil umma ba'da nabiyha. Sayyidina Abubakar shine mafi alkhairi a cikin wannan al'umman kaf in aka ware annabinta. Sun mastakhlafa Umar radiyallahu an. Bayan nan sai aka naɗa Sayyidina Umar a matsayin khalifa. Fa'amila bi amalihima. Umar ya aiki da irin aikin annabi da Abubakar, wa sunnatihima, kuma ya bi tsarin gudanarwa irin nasu. Sun maƙubida ala khairi ma ƙubida alaihi ahad. Sannan aka ɗauki ran shi irin yadda Allah yake ɗaukar ran bayan Allah nagartattu. Wa kana khairu hazil umma ba'da nabiyha wa ba'da Abi Bakr. A cikin wannan al'umman kaf, in ka cire annabi da Abubakar, ba wanda ya shige Sayyidina Umar. Wa qala Ali radiyallahu an, Sayyidina Ali Allah ya ƙara mashi yadda ya ce, sabaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama bil fadl. Annabi ya riga kowa cikin falala da kima da martaba da darajoji. Wa sanna Abubakar ba'dahu bil fadl. Bayan annabi, wanda ya biyo baya akan wannan falololi sai Sayyidina Abubakar. Wa thallata Umar bil fadl ba'da Abi Bakar. Sayyidina Umar shine ya zama cikon na uku bayan Abubakar. Qala Muhammad bin al-Husayn: hadha kulluhu ma'a ma rawa an Ali radiyallahu anhu fi fadli Abi Bakar. Haɗa da wannan da sauran nassoshi da aka ruwaito wanda Sayyidina Ali yake bayyana darajojin Sayyidina Abubakar wa Umar radiyallahu anhuma, ma yadullu ala ma qulna. In ka ɗauko waɗancan, zai tabbatar maka ingancin waɗannan zantuttuka da muka ambata na alheran Sayyidina Abubakar da kuma Umar. Wa sanazkuru fadluhuma min qawli Ali radiyallahu anhu ma yaqarru Allahu al-karim bihi a'yun al-mu'min. Daga baya za mu zo muku da cikakkun bayanai daga Sayyidina Ali da ke bayyana darajojin Abubakar da Umar, wanda dukkanin wani mai imani in ya ji zai ƙara natsuwa, imanin shi ƙara armashi. Wa yaskhanu bihi a'yunul munafiqin, sannan za a tafarfasa idanun munafikai da zuciyoyinsu, hatta lakan jikinsu ba a baranta sai ta ɗoɗe ne. Wa yadullu nafsi kullu rafidi, sannan a ƙasƙantar da duk wani ɗan shi'a maƙiyin sahabbai, wa nasibi, da duk wani lalatacce maƙiyin Ahlul Baiti. Kada hadza bihim an tariqal haqq, saboda Allah madaukin sarki hatta bihim ya nuna hanyar gaskiya da waɗannan bayi nashi na ƙwarai. Wasalaka bihima tariqash shaytan fastahwadha alaihim, sai suka yi watsi da hanya na ƙwarai, suka kama hanyar shaiɗan, shaiɗan ya farauce su. Fahum fi gayyihim yataraddadun, waɗannan nasubawa da 'yan shi'a suna kan ɓata cikin fagauniya da ruɗani. Wa an ɗariƙar rashadi mutanakkibun, sun kife, ba su iya bin hanya ta daidai wacce za ta daidaita su akan shiryan da annabi ya zo da shi. Wannan a takaicen takaitawa, ayin ta tabbatar mana da Sayyidina Abubakar tabbas shine khalifa bayan manzon Allah. Sannan Abubakar shine babban abokin annabi da nassin Alkur'ani mai girma. Sayyidina Abubakar shine wanda ya taimaki annabi A lokacin da annabi yake neman taimako na abota da dukiya da tsaya mai a cikin al'amarin addini ba tare da tsoro ko shayi ko jin kowane irin ɗar wajen taimakawa ba. Allah ya ƙara mashi yarda. Aya na gaba sai Allah ya ce:
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Maimaita.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah madaukin sarki ce infiru, ku fita jihadi baki ɗayanku, kifafan wasu ƙalan, masu iyalinku da gwagwaranku, masu sarautanku da talakawanku, masu arzikinku da wanda bai da ko ƙarfan fana, yaranku da manyanku, gaba ɗayanku ku fita, ba a ware kowa ba. Yadda ɗalibi zai fita, haka malamin shi shi ma zai fita. Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum, bi jihadin ɗaga addinin Allah da kawunan ku da kuma dukiyoyinku fi sabilillah, zalikum khairul lakum, yin haka shine kadai alheri a wajen ku, in kuntum ta'lamun, in kun tabbatar da hakan alheri ne, to ku fita ayi da ku. Al'amarin jihadi na ɗauke da kariyan kai a wancan lokaci haka al'amarin yake, yasa ba ɗauke ma kowa ba. Talaka ya bayar da kanshi, mai kuɗi ya ba da dukiya da kanshi, mai mulki ya sa mulkin shi da dukiyan shi da kanshi, a tabbatar da an ƙarfafa addinin Allah ta kowane irin hanya, ta kowane irin hali. Malai ce fa innal jihad fi sabilillah min afdalil qurbat. Kun ga jihadi wajen ɗaga kalmar Allah kuna daga cikin hanya mafi falala da bawa zai nemi yardan Allah a ƙarƙashinta. Wa min a'zami ta'at, sannan yana daga cikin ɗa'a mafi girma da mutum zai ma Allah. Bal huwa afdalu ma taqarraba bihi almutaqarribun. Jihadi ma ana sa shi a sahun farko na hanyoyin neman kusanci ga Allah maɗaukin sarki. Wata nafasa fihi almutanafisun, sannan ana sa jihadi a ajin farko na tsere da gogoriyan masu himma domin su dace da yardan Allah subhanahu wa ta'ala ba'd al-fara'id, a bayan aiwatar da dukkanin ayyukan farillai. To na gaba da ke sa bawa ya sami yardan Allah to ba kaman jihadi. Wa ma zalika illa lima yatarattabu alaihi min nasr al-mu'minin wa ila'i kalimatid din. Ba don komi ba sai ta hanyar jihadi ne za a taimaki al'umman mu'minai su sami izza da aminci da kuma buwaya da ɗaga kalmar musulunci, kalmar addini a jita ko'ina, ya zama ita ce ke firfirwa a sama, duk wani tsari wanda ba na Allah ba a kifo shi ƙasa. Wa ƙama'il kafirin, da kuma jamƙe kafirai, wal munafiqin, da munafikan bayi, wa tashilin tishari da'awatul islamiyya bainal alamin. Ta hanyar jihadi ne ake samun sauƙin isar da addinin musulunci a kowane yanki da sasanni. Wa ikhrajul ibadi min adh-dhulumati ila an-nur, da kuma fidda bayi daga dubbai na kafirci da dubbai na shirka, fasikanci, zalunci, miyagun al'adu da soye-soyen zuciya. Ta hanyar jihadi ne wannan alherin yake tabbatuwa. Wa nashri mahasinil islam, kuma da yada kyawawan ayyuka na musulunci, wa ahkamihi adila, Da kuma hukunce-hukuncen musulunci da ke cike da adalci bainal khalqi ajma'in, a tsakanin halittun Allah baki ɗaya. Wa ghayr zalika min al masalih kasira wal awaqib al hamida lil muslimin. Malici da wasu al'amuran ma waɗanda suke abin yabo, abun fatan alheri a ƙarƙashin su, muddin jihadi ya tabbata kuma ya kafu. Wa qad warada fi fadlihi wa fadli al mujahidin min al ayat al qur'aniyya wal ahadith an nabawiyya ma yuhfazu al himam al aliya. Haƙiƙa ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sun zo masu tarin yawa waɗanda suke kwaɗaitarwa game da yin jihadi da bayyana falalan jihadin da masu jihadi. Jinsu zai ƙara zabarar da himman masu ƙoƙarin yin jihadi a kowane sashi. Wa yuharriku kawaminin nufusi ila musharakati fi hadha sabil, sannan zai kwaɗaitar da zabarar da rayukan al'umma domin su sa hannu wajen gudanar da wannan aiki mai daraja na jihadi. Wasu duki fi jihadi a ada'i rabbil alamin, da kuma yi da gaske wajen yaƙan bayi waɗanda suka hana addinin Allah katabus. Wa huwa fardu kifaya alal muslimin. Shi jihadi ba kowa sai yayi ba, ba wajibi ba ne ga kowa. In aka samu wasu ɓangare na mumine sun tsaya sun yi, to sun sauke nauyi akan sauran bayi. Idza qama bihi man yakfi saqata ala al-baqi. In aka samu waɗanda suka tsaye da jihadi, to saura an ɗauke masu nauyin wahalan fita jihadin. Wa qad yakunu fi ba'd al-a'yan min al-fara'id al-ayniyya. Jihadi yana iya zama wajibi tilas akan komi, akan kowa a wasu lokuta, allati la yajuzu lil muslimi at-takhalluf anha, wanda bai halatta ga kowane musulmi ya zama bai je ba, illa bi uzurin shar'i, sai in akwai wani uzuri na shari'a da Allah madaukakin sarki ya lamunci mai cewa ya zaman shi. Kama lawistan farahul Imam, misali idan liman ya ayyana wane da wane ko masu hali da siffa iri kaza da kaza, to duk wanda ya cika wannan bai halatta ya zauna ba, wajibi ya fita. Aw hasara baladuhul adu, ko maƙiya su kawo hari su ratsa garin musulmi, aw kana hadiran baina safaini, ko dama an riga an fito fama, ga sahun kafirai ga sahun muminai, kuma kana cikin sahun muminai, to ba makawa dole sai ka haƙura an gwabza wannan yaƙin da kai. Wal adillatu ala zalika min alkitabi was sunna ma'luma. Malai ce dalilai na Alkur'ani da sunna akan wannan al'amari sanannu ne. Wa mimma warada fi fadl jihad wal mujahidin min alkitab al-mubin qawluhu ta'ala. Daga cikin ayoyi da suke magana dangane da falalan jihadi da ko masu jihadi akwai ta wannan aya da Allah ce infiru khifafan wa thiqala, ku je yaƙi da nauyi akan ku ko babu, manya kuke ko talakawa, masu mulki ko wanda yake mulka, malamai ko ɗalibai, ko ya kuke. Wa jahidu bi amwalikum, ku ɗibi dukiyanku ku bayar domin gina addinin Allah, wa anfusikum, kuma ku je da kawunanku ku buga a buga ku yi don Allah. Zalikum khairul lakum, yin haka shine kaɗai alkhairi a kanku, in kuntum ta'lamun, muddin kun san haka. Wa fi hadhihi al-ayat al-karimat ya'muru Allah ibadahu al-mu'minin an yanfiru ila al-jihadi khifafan wa thiqala. Malam ya ce a cikin irin waɗannan ayoyi masu daraja, Allah madaukakin sarki yake umurtan bayan shi muminai da su fito baki ɗaya a fita fagen fama a gwabza jihadi. Ai za a fita jihadin nan ne a matsayinku na waɗanda kuke da shekaru kun furfure ko matasa masu ƙarfin jiki. Za ku yi jihadi da dukiyanku da kawunanku domin ɗaga addinin Allah. Sai Allah maɗaukin sarki ya ba da labarin cewa wannan shine mafi alkhairi da duk abin da aka tattala na wannan gida na duniya.
A lahira to akwai abin da ya fi shi. Summa bayyana subhanahu halal munafiqin. Bayan da Allah madaukin sarki ya yabi sayyidina Abubakar, ya zargi al'umman duniyan wancan lokaci da yin nauyin jiki game da taimaka ma annabi, sannan kuma ya biyo baya da zabarar da dukkanin muminai akan cewa a fita a tallafa ma addinin Allah, to sai Allah ya komo ya zai fallasa asiran munafukai wa thaqalihim, da yanda suke nauyin jiki su ƙi fita jihadi, wa su'i niyyatihim, da kuma mummunan nufinsu da ke ransu, wa anna zalika halakun lahum, matabbas abin nan da suke hallaka ne gare su, dole su bari. Jama'a, mun fahimci wannan? Yanzu za a ɗauko faifan munafukai, za a buɗe. Duk wanda yake munafiki ne, asirin shi zai tono, kamar yadda Allah ya tona asiran munafukan wancan lokacin. Duk in an ce ku zo a tafi aikin Allah, to sun dinga kawo uzurori kenan, sun dinga surutai kenan, su ba za su ba. Amma inda rabon abun duniya ne, da za a gan su gaba-gaba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah ka tsare mana imaninmu. Aya ta gaba Allah ya ce:
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Allah ce lauka na ardan qariban, da jihadin nan da aka ce a je ɗan bayan gari kaɗan za a ci shi, lauka na ardan qariban wa safaran qasidan, a ce iyaka ana zuwa bayan gari za a samu kuɗi a dawo. Mun fahimci wannan? A ce inda za a samu abin da za a samu, tafiya ne ɗan taƙi kaɗan, kuma za a samu dukiya mai yawa, lattaba'uka, da sun bi ka. A ce ɗan bayan can kawai za a je a dawo, a je a samu kuɗi, kuma ba za a yi wani wahala can can ba, to lattaba'uka, da sun bi ka. Ina yanzu kun fahimci wannan, su munafukai ba sa son aikin wahala. Su sun fi sha'awar su samu garaɓasa su ci banza. Duk wani abin da za a ce a wahala wajen abin Allah madaukin sarki, to ba da su a ciki ba. Kun fahimci wannan da kyau ko? Su ba su ba da damansu wajen a taimaki addinin Allah. In aka ce a tafiya mai tsawo a sha wahala sannan addini ya samu ɗaukaka, ba za su yi ba. Su ‘yan hutu ne, su ‘yan jin daɗi ne. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da aka ce a yi don a samu ɗaukakan addini, da su suna nan suna fifita ya za a samu kuɗi. Mun gano wannan da kyau ko? Yasa duk mutumin da ya zama wannan ita ce ɗabi'un shi da halayen shi, ya sha wahala. Ko ba ku jin ƙarar wannan abun? Jama'a, muna gane wannan da kyau ko? Yasa sai yake cewa lattaba'uka, da sun bi ka, walakin ba'udat alaihim shuqqa, shi wallahi wahala ne na tafiya ba za su iya. Wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum, rantsuwa suke da Allah, da dai za su iya, wallahi da sun bi ka. Wallahi ko Allah ya san ba za su iya. Za su ta ba da uzurori iri-iri.
Yuhlikuna anfusahum, Allah ce suna hallaka kansu, ba su sani ba. Ku kalla yanzu, da za a ce mu zo mu zauna sai an yi aikin wahala, an kai an komo, sannan za a samu ɗaukakan da za a samu ko za a samu kuɗi, za ga da yawa ba za su yi. An fahimci wani? Amma da za a ce ga hanyar samu ta buɗu, ana sa ran ƙarƙashin wannan za a samu wasu kuɗi masu yawa, za ga mutane a gaba-gaba su dai a kasa a ba su kawai su ƙara gaba. Mun fahimci wannan da kyau ko? Sai Allah ce wallahu ya alamu innahum lakazibun. Allah ya san ƙarya suke, za su iya, zuciyan ne ke da datti, ƙazanta ne ya cika ta, inda ba za su wahala ba ɗan lokaci kaɗan za su samu, to su samu suke lissafawa, ba sa lissafa gudunmawa da wahalar da ya kamata su yi su daga addini. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Malam ya ce nazalat, ita wannan ayan ta sauka fil munafikai, akan munafikai allazina takhallafu an gazwati Tabuk, waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka. Wa ma'anar aya, ita ma'anar wannan ayan shine law kana ma da'u ilaihi aradan qariban, da a ce kiran da aka yi masu sun san in sun je za su samu wasu ɗan kuɗi ba wahala, nan da nan za su samu art. Kullu ma urida laka min manafi'id duniya, duk abin da zai zo maka na amfanin duniya shine ardan. Fal ma'ana law kanat ganimatan qaribatan, da ganimar raba-raba za a same ta cikin sauƙi, aw kana safaran qasidan ay sahalan qariban, kuma tafiyan da za a yi a samu wannan kuɗin ba mai nisa ba ne, lattaba'uka, da sun bi ka, tama'an fil mali, saboda son kuɗi, walakin ba'udat alaihim shaqqa, sai dai tafiya yi masu nisa kuma suna tsoron mazid mai zai je faru. Qala Qutayba ash-shaqqa as-safar, tafiyan ne sai ga kai kai kai, yan sai mun tafi har Tabuka, ana wannan ƙwalla rana da wannan wahala, kai Allah ya ba da mu ba. Mun gano wannan da kyau ko? Min almunafiqina man yakuna sababu nifaqihi hubbud dunya. Daga cikin munafikai akwai wanda dalilin munafincin shi son duniya, wa tama'a fil ganaim, da kuma son ganima. ولهذا نراهم يخرجون مع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Da wannan ne aka samu wasu sukan fito tare da annabin, summa la yuqatiluna, amma in sun je ba sa yin yaƙin kuma. Mun fahimci wannan da kyau ko? Za su fita tare da annabi, amma in sun je ba sa yin yaƙin. So suke a gama yaƙi su fito fili su ce to ai mu ne muka je muka yaƙi, saboda haka a ba mu ganima kawai. Ina fatan kun fahimci wannan da kyau. Su abin da suke kenan. Wa minhum man la yakhruju, wa minhum man la yakhruju, daga cikin su akwai wanda kwata-kwata ma baya fita. Wa iza raja'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka ji yaƙin aka dawo, ja'a mu'taziran tama'an fi ita'i Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ya dawo so yake in ya baɗo uzuri a ɗibi ganiman a bashi, wardahu anhu, kuma annabi ce je ka ba matsala, ai mun san ana tare, uzuri ne ya hana ka. Ana su yan yaudara ne, su yan cin bulus ne. Shi yasa kullum wallahi jama'a nake kyaman in ga mutum shi lissafin shi ne kawai a bashi bulus. Kun ga wannan? Wallahi nake jin mu tsoron, akwai abokan da'awanmu wanda nake jin masu tsoron wallahi halin da suke ciki. Daga mutum ƙiri-ƙiri ba zai iya cire dukiyan shi ma addini hidima ba. Ban ban ban. An gano wannan?
Ba zai iya ba. Shi kuma yana son addini ya mai hidima. Kuna fahimtar wannan? Wallahi, wallahi, nakan ji tsoron wannan ga 'yan uwa. Waɗannan ayoyin ne wallahi su nake tunowa. Ni mamaki nake yi. Wai kai a rayuwanka gaba ɗaya rayuwa ta ƙare, kai ba ka iya cire kuɗinka kai ma addinin hidima ba? Kai wani irin mutum ne? Kullum tunaninmu shine abin da muke samu ba zai ishe mu ba, ba zai ishe mu ba. Muna da buƙata, muna da kaza, a haka za ka mutu. Kun fahimci wannan da kyau ko? Wani lokaci ina sane sai a ce za a wani abu sai in ƙi. Tunanina shine duk wanda ake tare da shi ya kamata ya riga ɗaukan kuɗin shi yana bayarwa. Kai kasuwanci kake yi, yanzu sai ka jira a ce wani za a kaza kawo kuɗi. Ya kamata ka samu riba a ƙarshen wata ko ƙarshen mako ko shekara, ka bincika ka ji wai da Allah akwai wani abin da ake buƙata domin gina addini, akwai abin da ake buƙata domin taimaka ma da'awa. Kai da kanka za ka bincike wannan. In kuma aikin wata kake, aikin albashi kake, duk watan duniya aƙalla 1,000, 2,000, dubu kaza ka cire kai ma addinin hidima da shi. Mutanenmu sam sam ba ruwansu da wannan. An fahimci wannan da kyau ko? Kuma ɗabi'unmu da 'yan kasuwanmu da ma'aikatanmu da masu mulkinmu da kowa ya zama iri ɗaya, shine gogoriyan ya za mu samu kuɗi. Haka ne? Mu ya za a bamu. In ina karanta waɗannan nasoshin, kullum tsoro nake ji, anya ba za mu shiga cikin waɗannan mutanen ba kuwa? In samu ne ba a wahala ba, muna gaba-gaba. Inda kuma za mu sha wahala, muna zuƙe jikinmu. A'a, wannan wani ɗabi'a ne. Jama'a, mun fahimci wannan da kyau ko? Kai ko ke ba za ku iya ba kowa hidima da dukiyanku ba? A ina gana akwai matsala. In dai ɗan adam aka waye gari ya zama haka. Allah ya sauwaka. Fahum bi hubbihim lid-dunya. Kun ji ko? Su waɗannan munafukan irin bala'in san duniya da suke yi, yu'ammiluna al-ganaima, za ga sun ƙwallafa rai ga san ganima, ƙwallafa rai game da san ganima. Wa qad zakara Allah subhanahu wa ta'ala sifatuhum hazi fi qawli ta'ala. Yanzu kuna tsammanin da za a sanar a ce gwamnan jihar Kaduna zai halarci tafsirin nan gobe kuma zai raba tallafi, yanda masallacin nan ya cika, irin wannan cikan zai? Yanda masallacin mata ya cika, irin wancan cikan zai? Yanda haraba masallaci yanzu yake a ciki, irin wannan cikan zai? Tsakaninku da Allah, za ku samu damar shigowa wannan masallacin? Na yanzu idan aka ce gobe uwar haka sarkin tallafi zai zo, ko ba zai ba da tallafi ba, kawai zai ziyarci wajen nan. A Zariya in aka ce sarkin tallafi, an san kowaye wane ne. A shi kun sani. A ce speaker zai zo, to na rantse muku da Allah, tun ƙarfe 8 wata za ta nemi waje ta samu, kuma ta san sai 1:30 za a fara. Kawai labarin sarkin tallafi na tafi, ko ba zai ba da komi ba. Tsakaninmu da Allah, wannan ɗabi'a ya zami da ita? Nan ne muku wa'azi kafin azumi, na ce kowa ta samu abin da za ta yi tallafi da shi a cikin Ramadanin. Ban yi ba? Na ce fiye wata ko taliya ko indomi ko magi ko kale kuɓewa ko Ko me aka samu, yi ƙoƙari ki shigar da wani abin da za ki sami yardan Allah. Na yi waɗannan bayanan. Amma mu tunaninmu in za a ba mu muna so, amma mu cire namu mu bayar. Kai, ni na jin tsoron waɗannan abubuwan wallahi. Kuma duk wanda yake tare da ni, har kunan da sai ranar karatu muke haɗuwa da ku, nakan faɗa mutane. Ban sani ba ko su wanda nake ma nasihar ko su haka bai faruwa da su. Ni dai wallahi duk sanda na ɗauki ₦1 na ba wani, sai Allah ya buɗo man dalilin samun ninkin shi. In na ɗauki ₦1 nema addinin musulunci hidima da shi, wallahi sai na samu ninkin ba ninkin wannan. Ni ba sai an je wani waje mai tsawo an ce wai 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 watanni, ni a ranar ba nake ganin wasu abubuwa ko shiga gari. Sun ce to kuma ku riƙa yi mana. Kun gano wannan? Kaga mutum ya jin tsoron taɓa 'yan kuɗin da ba sa kara sun karya ba. 'Yan kuɗin da ba sa kara sun karya ba. Sayyidina Abubakar yana kwashe dukiyan shi, Umar yana raba dukiyan shi, Sayyidina Usman shine wanda ya shirya jeshin usra, Abdurrahman dan Auf ji abin da yake bayarwa, ku kalli abin da Khadijatul Kubra ta ɗauka ta ba da a gina addini. Eh, duk wannan abu duk mutane ba sa lura da su. A sanda suke wannan, sahabi bayin ƙoran ya samu tiyan dabino ko na sha'ir ko na alkama, shi ma ya ba da gudunmuwan shi saboda Allah. Mai ba da mudu yana yi, mai kawo cikin tafi biyu, mai kawo tafi ɗaya, kowa na ba da nashi. Ni abin da nake cewa mu saba bayarwa, mu saba. Ko me yasa so da dama kullum nake yawan in zo ina faɗa muku in ce kaza, in ce kaza, in ce kaza. Shi in ana tuna ma mutum yana ganewa sai zabara sai wallahi wani ya manta ne, wani ya gafala ne, wani gani yake ai ba matsala ba ne, wani yana tsammani duk maganar da ake cewa a ciyar a ciyar, shi da ire-iren shi ba fa da su ake yi. Din kun ji muna cewa a taimaka, a agaza, a kawo gudunmuwa, ni ba wai muna yi fa da wasu mutane na daban ba, da ku muke yi. Ko mutum ya ce malamin nan ya ci ga zafi yana sukan mutane, ni ba kowa nake tafarfasa, ku nake ma, kuma ku nake suka. Idan abin ya zo kan ko gaba ko ba ne, to shikenan sai ku bar ma wanda shi in ya zo nashi ne ya ɗauka. Amma ana maganar rabon aljanna, ai kamata ya yi duk wanda yake ne ya fi kowa zama a gaba gaba don ya dace da aljannan nan. Haka ne abin da ya kamata duk wanda ya san me yake yi, wallahi ya tsaya ya rabauta kenan. In ba haka ba za kar mu je lahira mu nan muka faɗa, saƙon ya fantsama ya shiga duniya, 'yan duniya suka wawara suka yi aiki, ko mu hango su aljanna, mu ko mu nan mun tsaya tasha. Mun fahimci wannan? Ko da yanzu ku shaida ne, ana cewa za a raba tallafi, mutane za su je ko ba za su je? Ni ba abin da ke bani haushi illa waɗanda suke sa kuɗinsu wai da sha'awan tallafi. Za a ba da ₦500 biyar, za a rubuta sunan mutane, wai in Allah da za a ci ga fom. Sai ka ɗauka iyakan wannan 500 ɗin an ba da ita an gama kenan. Sai an ba da 500 an rubuta suna. Ran da aka kawo fom kuma sai a ce to 1,500 biyar ne fom. Sai kuma a ƙara ba da wani kuɗi. Bayan cika fom an dawo da shi, sai a ce za a kawo ₦800 800 na mai da fom. An dinga ansan kuɗaɗe hannun mutane kenan, amma me ya ja musu? Kwaɗayi. Su kuma masu yi magana suka ce mabuɗin wahala. Yanzu mutumin Zaria har wani zai ce wai zo taro za mu yi tallafi ya je. Ba ku gani masu tallafi kiran ku taro suke yi? Na'am?
Ba wanda suke kira taro, kawai kaiwa suke yi. Allah ka tsare mana imanin. Yasa wanda ya san me yake yi, ya tsaya ya natsu, ya abin da ya kamata. Allah ka tallafa mana. Shine Allah ya ce law kana aradan qariban, da samun a kusa yake, wa safaran qasidan, tafiyan kuma taƙi ne bai da nisa, lattaba'uka, da sun bi ka, walakin ba'udat alaihim shaqqa, samun nesa yake kuma sai an lola cikin duniya sannan abin duniyan zai samu. Kasa ya halifuna billah, da sannu za zo suna rantse muku da Allah, da wasu ta'ana la kharajna ma'akum, suna cewa da mun sami ikon fita tare da ku, wallahi da mun fita. Yuhlikuna anfusahum, wallahi halaka kan suke a banzan bazara. Wallahu ya'lamu innahum lakazibun, Allah ya san ƙarya suke yi. Mun fahimci wannan da kyau. Allah ya san ƙarya suke yi. Shi yasa Allah madaukakin sarki don ya yanke mutane uzuri, yanke masa hanzari. Ba lokacin da ba a karantar da mutane. Da Ramadana na akwai wanda suke da safe. Ni a garin na akwai inda aka ci ana mata tafsiri ƙarfe 6 zuwa 7. Akwai 'yan 7 zuwa 8, akwai 'yan 8 zuwa 9, akwai 'yan 9 zuwa 10. Ni akwai wanda aka gama in sun fara tun ƙarfe 10 sai 12. Ko da tsabin tsoron Allah. Mun gano wannan gama yan ƙarfe 1 zuwa ƙarfe nawa? Ƙarfe 1:30 zuwa ƙarfe 3. Haka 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 ko ina akwai. Mutum ya ce ba zai bi Allah ba, ƙarya yake yi. Akwai inda wa'azi ake yi, akwai inda wani littafi aka sa ana karantarwa, akwai inda tafsiri ake yi, akwai inda kaza ake yi. An tara mutane sai an koya muku. Akwai inda a gidan rediyo ake sawa, wani a TV, wani a sa intanet, wasu su tura ta WhatsApp, wasu tura ta Telegram, haka dai haka dai sai saƙon ya je mu kowa. Ke me yasa ba ki zuwa wajen tafsiri? Wallahi ya mana nisa da kin je na unguwanku na kusa. Akwai wanda har a gama Ramadana nan ba za a je tafsiri. Akwai wacce har a gama Ramadanan nan ba za ta yi tarawihi ba. Akwai wanda ba tafsiri ba Ramadana ko ba azumin take ba, ana taɓa ta ce ulcer. Duk wanda ta sha azumi da sunan ulcer sai ta rama shi. Ya azumi ciwo ne, ai ulcer ciwo ne. Kuma ba wanda ya ce ki ciyar ɗan kina ulcer, sai kin rama shi. Hatta wanda suke cewa tana da ciki wata na shayarwa, sai kin jarraba azumin aƙalla su da yawa bai yiwu ba, kuma sai kin je wajen likita ya tabbatar da ba zai yiwu ba, sannan ki dawo wajen malami sai maki fatawa. Alhamdulillah, ka ga wallahi cikin nan ya kai wata 4, kaga Allah ya hushe ya hutar da ni. Ƙarya kike yi. Za ta iya yin azumi, amma za ta iya zuwa tun ƙarfe 7 bin layin tallafi har la'asar, ba ta ci ba, ba ta sha ba, cikin kuma bai zube ba. Ana yi ko ba yi? Ashe ƙarya ne. Akwai inda na je da azumin nan, ina zuwa na tarar da gayyan mata ne fululu suna jira a fito a ba su tallafi. Na shiga ne kusan awa 2 ko awa 3, na zo na gan karuwa ma suke yi. Kuma ni na san bayan tafiya na ba ba su za a ba sai ya kai almuru. Dan Allah shi. Matan mutane da iyayensu. Duk da akwai talauci, amma abin da nake cewa san banza ya fi yawa cikin abu. San banza. Allah ya sauwaka. Wa yaqulu Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Sayyidina Umar dan Khattab Allah ya kara mashi dana cewa kharajna ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila Tabuk. Yace mun tafi Tabuka tare da Annabi, fa nazalna manzilan. Yace sai muka sauka a wani masauki. Fa asabana fi atashin, kishi mai tsanani ya ritsa mu.
Hatta zananna an faraqna har anna riqabana satuqta'u. Yace wallahi sai da muka yanke tsammani wuyanmu zai tsitsinke. Kawai mutum na bin sai ji maƙogwaron shi kat ya tsinke kawai, sai mutuwa. Min shiddatil harri, saboda bala'in zafi. Jama'a, taɓa mana irin wannan zafin? Kin taɓa yin azumi a Maiduguri? Kin taɓa yin azumi a Yola, Adamawa? Kin taɓa azumi a Sokoto? Zafinsu irin zafinmu ne? Jiya na ga an nuna wani mutum ana zuba mai ruwa saboda wahalan azumi. Babban mutum fa. Ya ce ku zuba min a wannan kafaɗan, ta ɗau zafi. Ana zuba mashi, zuba min a nan. Kun gano wannan? Mu tsakaninmu da Allah, wannan zafin da muke ji, akwai wacce take zuba ruwa a kanta saboda zafi? Na sai raguwa. Ba a rage ragage, ba a rasa ragage a ko'ina. Akwai wanda zai ta miƙa kanta wai nan tana jin wahalan azumi. Dama ba da saba yi ba ne. Na daɗe ina faɗa wa mutane, in ka ga mutum yana shan wahalan azumi ko, wallahi bakin shi bakin saniya ne. Saba ciye-ciye da taunaye kowane lokaci, ba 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 shi abu. Azumi na zuwa sai azumi sai galabaitar da shi. Saboda ya saba minti 1, minti 3 zaro biskit, minti 1, minti 2 jiga indomi, minti 1, minti 3 a jiga custard, a jiga kaza, abinci kawai titir. Yana zuwa yi awa 1 bai ci ba, sai ji da hankalin shi ya tashi. Duk ya damu. Shine irin jaraban da ke kama zuciyar masu shan taba ko shan giya ko shan irin wannan shayin da ake na buzaye. Lokacin sha na yi mutum bai kawai sai jikin shi ya kama ciwo. To kin ji Sayyidina Umar ya ce sanda suka ji tsananin zafi kamar wuyansu zai tsinke, ba ki taɓa jin irin wannan zafin ba. Ki tambayi masu zuwa son su je Turai da suke yankawa ta Sahara. Ki tambaye su irin bala'in da suke fuskanta. Kuma fa tafiyan da suke ba tafiyan neman addini ba ne, tafiyan neman me? Duniya ne. Wasu nan za ka je ka same su fululu sun mutu saboda rashin ruwa. Wasu su je ƙetara teku duk su mutu. Duk an je nemo kuɗi. Ba maza ba, ba mata ba, har da ƙananan yara. An je neman duniya. Da za a ce musu fito daga gidanku ka ƙetare layi biyar ka zo ka ji wa'azi, ba zai zo ba. Yi mai nisa. Ma za a iya takawa da can neman na bulus. Wannan abubuwan da mutanenmu suke yi, Allah da matsala. Can tekun nan da ake ƙetarewa tafi Italy, akan nuna wasu maza da mata da ƙananan yara duk sun taso sama sun mutu. Kwale-kwalensu ya kife da su. Za a je Turai su je su wulaƙanta kansu. Don me zan je Turai neman kuɗi? Saudiya zan je wallahi. Saboda ni akwai abin da aka amfana da shi ne ko menene in ga je Turai? Neman kuɗi ba haramu ba ne, amma ka san inda za ka ci. Neman kuɗi halal ne, neman kuɗi ibada ne, jihadi. Amma jihadin yana da tsari. An gano wannan da kyau? Kalli da wannan ayin da yadda take tsorata mu. Inda za su samu za su ji, shi ma ba son su yi wahala. Shine Bahaushe ya ce wa an ce da rago shafara mu je gona. Ya ce ni raba ma hankali. Shi inda ya shafara ne zai fahimci wannan, ma'ana banza yake so. Amma mu je gona wannan wahala ne. Ku zo mu je, ƙarshe za a samu aljanna. To su ba su da wannan. Wannan abin sai mun tsaya mun kula da shi. Wallahi jama'a, ɗan abin da ke cin aljihun mu ko mu ɗauka mai Allah hidima da shi, mu saba da wannan.
Har 'yan mata, ɗan kuɗin da ake baku na taɗi da zaurawa, ku riƙa ciro wani abu kuna bayar. Ka san waɗanda suka saba an san na banza, su kuma ba su iya bayarwa. Haka ne, matan aure, ɗan sana'an da kuke kurɗa cirewa kuna bayarwa. Wacce ba ta da sana'a, abin da ta rage na cefa ne kake kashe duka, yake ba da wani abu kenan. Ina ba ta mun gani. Ta ce malam ya gano kan tsiya, a dai hakan arziki ma na sai. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.